Alhamdulillahi, Allah ya kawo mu watan Ramadana. Uwar gida, yaya azumin ke tafiya ne? Kina ko samu ki yi ibada da kyau? Ko kuma aikin kicin ma ya hana ki yin wani ibadan kirki? Gashi mai gida ma ya ƙi ya ɗan taimaka miki da wasu abubuwa, sai fama yake yana bacci a falo. Yanzu da aka shiga watan Ramadana, mata da dama na mayar da hankali ne sosai kan girke-girke kala-kala. Sai ka ga a ƙarshe, saboda yadda aikin gida yake yi musu yawa da tarbar baƙi da wanke-wanke da dai sauransu, kafin mace ta sani lokaci ya ja. Ga kuma gajiyar da ta tara, balai ta yi ibadar da tsakiyar dare. Shin mai gida, ka san hanyoyin da za ka iya bi ka taimaka wa matarka a wannan lokaci? Batun da za mu tattauna kenan yau a cikin shirin Mahangar Zamani tare da ni, Madina Ɗahiru Mai Shanu. Jama'a, barkanku da zuwa wani sabon kashi na shirin Mahangar Zamani, inda muke taɓo duk lamarin da ya shafe ku, ku matasa da mata masu kallon mu. A yau shirin zai duba hanyoyin da mata za su iya bi domin samun sauƙi a wannan wata mai albarka. Kasancewar cewa da yawa daga cikin mata suna zuwa aiki, su dawo gida kuma su shiga kicin. Ga kuma waɗanda ma ke gidan, yawancin lokacinsu sun ɗaura shi ne akan yadda za a tsara abin da za a dafa a bawa baƙi ko kuma a bawa iyali. Sai ka ga ba su da wani lokacin da za su ma samu su yi wani ƙwaƙƙwaran ibada. A yau dai ina tare da baƙi na biyu waɗanda za mu tattauna da su akan wannan maudu'in namu na yau. Da farko zan gabatar da Hajiya Jamila Ahmed, wacce take yawan tofa wato albarkacin bakinta akan abubuwan da suka shafi zamantakewar aure. Barka da zuwa, Hajiya Jamila.
Barka ka dai, Madina.
Sai kuma Malam Umar Yanda Aliyu, wanda malami ne a nan birnin Abuja. Barka da zuwa, Malam.
Na gode, barkanmu.
To Hajiya Jamila, bari in fara da ke. Ke mace ce kuma uwa ce kuma wato mata aure. Ki fayyace mana irin yadda aikin gida ke yi wa mata yawa a lokacin watan Ramadana.
To alhamdulillah, aiki kam alhamdulillah, masha Allah, musamman kuma kana aiki. In aka ce mace a watan azumi ma'aikaciya kuma mai miji, mai 'ya'ya, mai 'yan uwa, abubuwan da za ta yi suna da yawan gaske. Misali, ya shafi dafa abincin, tsara abincin da za ta dafa, ya shafi tashin iyalanta a lokacin yin sahur, ya shafi tafiya wurin aiki, kuma wannan aikin ba fasa shi aka yi ba, abubuwan da kake yi a aikin yana nan. So kin ga wayannan abubuwan suna da yawan gaske. Iyakaci ya kika tsara ayyukan naki shine abin da za a faɗa, za a yi magana a nan. Misali, yanzu na tashi ne da asuba, na dafa abinci, na tashi iyalaina, na sun yi sahur, ni din face ana tunanin watakila kuma ni kaɗai ce nake ta wayannan abubuwan, ba ni da mataimaki ko ina da mataimaki. So in kin tsara wayannan abubuwan, zaki kawo mataimakin musamman daga gida, zaki zauna ki rubuta a takarda ga abincin da zan dafa, ga kayan abincin da zan tanada daidai da ƙwarai da gaske, ga kayan abincin da zaki tanada, ga irin rage wasu ayyuka, kamar zaki kosai, ba ranar da zaki kosan zaki kawo wannan waken ba, wataƙila tun wata ɗaya da zai shigo azumi kin gyara waken ki kin ajiye, kin kawo garin kunin ki kin gyara.
Duk mace ce za ta yi wannan.
So waɗannan ayyukan suna da yawa. Yanayin zamantakewarki da mai gidanki yana da matuƙar tasiri akan nasarar da zaki samu a wannan azumin.
Hajiya, bari mu je ga malam, za mu dawo wurinki. To malam, menene addini ya tanada kan ibada a lokacin azumi ga mata da kuma ga maza duka?
To alhamdulillah, lallai watan Ramadan wata ne na alfarma, wata ne na lokacinsa ga baki ɗaya na da tsada. Domin wata ne na Alkur'ani mai girma, wata ne da kowane musulmi an ɗora masa nauyin sauke ɗaya daga cikin farillai na addinin musulunci ga waɗanda suka rigaya wato wajibcin haka ya wajaba a kansu. Alal hakika, da mazan da matan a dukkanin abubuwan da suka shafi addinin musulunci ɗaya suke idan har aka zo abin da ya shafi ibada.
Abin da yake kan namiji shine ke kan mace, illa akan sami waɗansu lokutan an ɗauke ma wani ko an ɗauke ma wani. Sannan kuma wajen rige-rige da gasa a game da kusan neman kusanci ga Allah Madaukakin Sarki, duk tafiya ɗaya ne. Domin kiran da Allah Madaukakin Sarki yake mana gabaki ɗaya cikin Alkur'ani yana game mu ne gaba ɗaya cikin kira na neman kusanci da gabatar da ibada. Idan har aka zo lokacin watan azumi, so ɗaya ne wannan watan kan maimaitu a shekara. To shi yasa kuma a musulunce da mazan da matan kowa ya immantu ya kai komo wajen ribantar wannan lokacin mai tsada. Da haka abin da yake kan maza shine ke kan mata, azumi, salloli da sauran azkar. Amma kuma akwai waɗansu ayyukan kuma da an keɓe wani banda wani. Amma a zamantakewa na aure akwai taimakekeniya, akwai zamantakewa irin na tausayi wanda dole ne yakan tabbata a tsakanin ma'aurata. Shi yasa Allah cikin Alkur'ani mai girma ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da matayen nan bisa ga kyautatawa, kyautatawa, taimakekeniya, shawarwari, kama ma juna waɗansu ayyuka idan har aka ce watan Ramadan ya zo, domin dukkaninmu a yi tarayya wajen samun lada da kara kusanci ga Allah Madaukakin Sarki.
To malam, zan dawo wurinka ka gaya mana yadda maza musamman za su iya taimakawa matarsu. Hajiya, bari in dawo wurinki. Ga mace mai zuwa ofis, da kin fara magana, mata da dama yanzu suna zuwa ofis ko kuma suna da wata 'yar sana'a da suke ko shago da suke da. To ke san yadda kika faɗa, ba wai idan an zo lokacin azumi za a ɗauke miki abubuwan ofis ɗin nan ba ne ko kuma business ɗinki zai tsaya ne. Don yawanci baka ma ba za ka iya tsaye da wannan business ɗin naka ba saboda wasu dalilai. To ga irin wa'annan matan, yaya za su iya haɗa yin ibadar ga kuma aikin gida ga kuma aikin ofis? Yaya mace za ta iya haɗa su?
Za ta iya haɗa su idan ta zauna ta yi wa kanta nasiha. Misali waya, za ki iya amfani da waya ki ji tafsir, kin ga za ki iya samun ladan ki na jin tafsir. Za ki iya amfani da waya ki ji karatun Kur'ani, ki saka earpiece ɗinki, kina zaune a ofishinki kina aikinki ko kuma kina sana'o'inki, kina kaiwa kina komowa. Idan sana'a ki kama a cikin gidanki take, kin dan saka earpiece ɗinki, ko idan mutane ba wai damun su zaki ba a gurin, kin kunna karatunki kina sauraron karatunki kina ta aikinki. Idan wannan ma bai yiwu ba, a lokacin kamar ni da nake aiki a ofis, idan na je aiki da safe ya fi min daɗi. Na bar gidana ina zaune a nan, ko yaya na tashi yin sallah azhar sai in ga shafi nawa yau zan karanta Kur'ani, shafi nawa zan yi, sai in koma gida. Idan na koma gida yawanci aiki nake fuskanta. Amma aikin da nake so mata su lura da shi, kar mace ta ɗauki cewar cika falo za ta yi da abinciccika, ta yi abin da ya kamata daidai daidai abin da za ta iya, daidai ƙarfinsu, sannan kuma daidai ƙarfin da za ta iya. Idan gidanta tana da mataimaka, to za ta iya ɗauko kanta wasu abubuwa da yawa daga cikin taswirar da ta tsara na abincin da za ta yi daga farkon azumi zuwa ƙarshen sa, sai ta yi daidai abin da za su iya. To kada ƙarfinta ya ƙare a kicin, dare ya yi ta zo jikinta ya kasa tashi ta yi sallar dare.
Ta gaji.
Amma in kika yi tsara abubuwan ki, ni na shekara 20 da wajen uku ina aiki tare da aure da 'ya'ya, kuma azumi ya fi min daɗi saboda an rage miki abincin safe, an rage miki na rana, na dare kawai kike mai da hankali a kai. Kuma a wannan lokacin da na abincin daren yawanci zaki ga na gama na sahur ɗina. So da ka tashi kuma abubuwa sun ɗan samu sauƙi.
A yaushe kike yin na sahur ɗin?
Duk a lokaci ɗaya. A lokacin da nake abincin shan ruwa, yawanci a lokacin nake na sahur. Idan tuwo za a ci, to zan kwayi mishi miya, zan yi tuwon, zan saka shi a kula. Kin ga zamani ya zo, muna da abubuwa da za su dan taimaka mana. Ba wai lokacin asuban nan zan tashi in ce zan tuka tuwo in yi miya ba.
Don wasu mata haka suke yi.
Wasu mata haka suke. To sai ki la'akari da wani irin yanayi kike ciki. Idan gidan ku kun kai ku 20, kuma abincin nan daga tukunya ɗaya za a yi shi, da asuba ki tashi ki yi, zai zamanto da wahala. Zai kasance jiki yana son hutu. In kika gama wahalan nan lokacin da kike abinci, to fa ba za ki iya tashi ki yi ibadinki ba. Sannan safiya ta yi ki tafi wurin aiki, aikin nan zai samu matsala ko kuma sana'a ki ta samu matsala. To duk waɗannan su ne abubuwan da mata ya kamata su yi la'akari da shi. Kuma kin san muna da wani alfarma da muke da ita.
Arewa muna da 'yan uwa. Yawanci ni a yanda nake nawa, za ki samu wasu 'yan uwan da suna zaune a gida ba abin da suke yi, sai ka iya gayyato su, ka yi ka ci tudu biyu, ku zauna ku yi aikin ku tare, ka samu ladan ciyarwa, su gama, kin ga kin taimake su, sun taimake ki, ke ma kin dan samu lokacin yin ibada. To da zarar kin gama wannan, zaki ga komai naki yana tafiya daidai.
Ok, to bari in koma wurin malam. Malam, ka san akwai matsala babba da muke fuskanta musamman a arewa, wanda za mu ga idan ka je gidan ma'aurata za ka ga mace ce komai da ya shafi gida yana nan kan wuyanta, musamman ma lokacin azumi sai ka ga maza ba sa son sa hannu ko na minti 5 ne su taimaka. To ka gaya min menene irin abubuwan da namiji zai iya yi da zai taimaka wa matarsa lokacin watan Ramadana?
To zan fara da yi wa iyayenmu mata taya murna da kuma ce musu Allah ya saka da alkhairi. Domin komin ƙoƙarin namiji ya je ya sayo ya kawo gida, in ba sarrafa shi ya zama abinci ba, ko shi in ba zai ji daɗi ba. Yin wa'annan hidindimun da sarrafa abin da aka kawo gwargwado har ya zama abin da za a iya ci, ita uwar gidar ta yi iya iyawanta ta sarrafa shi har ya zama abinci, ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba. Ba kuma komai shi mai gidan zai sakan mata dole ne sai ta gabatar da komai da komai ba. Duk da cewa a musulunci, kamar yadda ya tabbata tun daga kan diyar ma'aikin manzala sallam Fatima, wanda har ya kai ga mijinta ya tausaya mata, ya ba ta shawara ta je wajen mahaifinta manzo Allah sallam kenan, ta nemi in har za a iya sama mata mataimaki da zai ringa kama mata aiki, don yawan aikin da ke gabanta, har miji ya tausaya mata. To shine magana da ne da farko, tausayi da zai kasance tsakanin ma'aurata kan sanya ɗayan ma ba zai so ya ce an gajiyar ko an tura ma ɗayan ga baki ɗayan aikin gidan, duk da cewa shi mai gidan zai iya kama mata waɗansu ayyuka, ya ce ba ruwana, aini kowa da nashi. A musulunce a'a, tunda kamar diban ruwa misali, ana first floor ne ko ana bene na biyu ko na uku, shi zai iya zuwa kasa ya debo ruwa ya kawo, zai iya kama mata waɗansu ayyuka. Kamar waɗansu gidajen ma, hatta shi namijin wani lokaci ma sai su yi timetable tsakaninsa da iyalinsa. Wanci bari mu yi timetable, lokaci kaza da kaza zan yi kaza, lokaci kaza da kaza ke za ki yi kaza. Kin gan an samu taimakekeniya, an sami kulawa, an sami tausayi, wanda kuma ire-iren wa'annan kan kara kawo dankon soyayya na zamantakewa da ƙauna a tsakaninsu. Haka ba daidai ba ne, ba daidai ba ne shi namijin ga baki ɗaya yana kallon matarsa, har ma wani abun da zai iya yi ya ce ba zai riƙe mata ba, ba zai taimake ta ba, ko da za ta mutu. Waɗansu mazajen za ki ga kamar yadda Hajiya ta yi bayani yanzu wajen dafa abinci ko tuwo ko makamantar haka, wasu sai su ce da daren nan ne za ta tuka tuwo, daga tukunya sai cikin shi. Kin ga ba a sama ma ita wannan matar sauƙi ba, duk da cewa ga hanyoyi nan na dafa abinci, a tuka tuwo a zuba su a cikin kula. Amma idan har ya ce sai dole da daren nan, don shi bai iya, bai yadda da a ce an tuka abinci, an tuka tuwo, an ijiye, an sa kula ba, shi ya fi so daga tukunyan nan dai sai cikinsa kai tsaye. A wannan lokuta akwai takura, akwai wahala, wanda kuma ire-iren waɗannan zuciyar dan adam, kamar da manzala sallam yake fada, jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. Allah ya halicci zuciyar dan adam ne akan son duk wanda yake kyautata masa. Idan mutum yana takurawa iyalinsa da matarsa, wannan sai ya rinka rage soyayya da ƙauna da zai kasance a tsakaninsu. Me nake so na faɗa, yan uwana maza, jawo hankali ne, tunda wannan lokacin gabaki ɗaya lokacin neman lada ne, lokacin tarayya ne da kai komo wajen kara neman kusantar Allah madaukakin sarki. Duk wani gudunmawa da za mu wa juna da zai ba juna sauƙi har ma mu dukufa tare wajen neman wannan ladar, Abu ne da ya kamata kowa ya ba da gudunmawarsa, kada mutum ya je ya zauna.
Hajiya, to kin ji abubuwan da malam ya faɗa. To ke a ganin ki, waɗanne irin abubuwa miji zai iya yi a cikin gida da zai iya sauwaƙe wa matarsa ko ya taimaka mata?
Wallahi malam duk yayi bayanin su. Kamar yanzu misali da ya ce taimakon nan, mace ta tafi wurin aiki, ta dawo, ta fada kicin, shi watakila ya je tafsir, ya dawo dab da shan ruwa. Kin san lokacin aiki ya fi zafi, kai da ya ɗau zafi, tana da jariri yana ta kuka. A matsayinka na namiji, tausayin nan a lokacin za ka tashi daga rabar da kake sha, ka ɗauke mata ɗan nan saboda kukan shi yana damunta, kuma ga aiki, ka fita da shi nesa, ka jijjiga shi, ya kuka, ya shiru, ta samu nutsuwa. Kin ga wannan taimako ne. Sannan wani taimakon da nake son mu iyaye mata mu riƙa nuna wa 'ya'yayenmu ma maza da muke tare da su, in an zauna an shimfiɗa tabarma an ci abinci, ba aikin macen ba ne ba kawai ta tashi ita ta kuma ɗauke kwanukan nan ta kai su su fara wankewa. Wallahi kowa zai sa hannu, kowa ya kamata ya sa hannu. Bai kamata mu dinga bari ba, dan wannan matsalar tamu ta arewa tana farowa ne daga 'ya'yayenmu maza a cikin gida. Ba su saba su ɗauki kwano su kai kicin ba. Sun saba kawai a kawo musu kwano su gama cin abincin nan sai su miƙe ƙafa ko su tashi. Sai mata daga cikin 'ya'yan gidan su ne aikinsu ne su ɗauke su kai. To ni a yanda nake nawa tsarin, da mace da namiji a 'ya'yana gaba ɗaya haɗuwa ake yi. Ka shiga nan ka fita nan. So shine zai taimaki in suka tashi suka yi aure sun san cewar su je su taimaka wa matayensu. Amma in tun daga gida 'ya'yan nan da azumi, daga 'ya'ya mata ne kaɗai sai uwa suke aiki, uban yana kwance, 'ya'yansa maza ma suna kwance, to daga nan matsala take faruwa. Amma ɗauke kwanuka, ta ya ɗauraye kwanuka idan ba masu aiki a gidan, kwashe kwanukan abincin idan an gama, hatta a cikin kicin ɗin lokacin da kake wasu ayyukan, namiji zai iya leƙowa, me kike so in taya ki da shi?
Dan yanka miki lettuce.
Da kwai abin da zan yanka miki? Eh, zan yanka miki. Kamar yadda malam ya riga ya gama magana, ya kira ga maza su kalli wannan. To wani yanzu kiran da nake yi, mu mai da shi wani abu da mu iyayen mu waɗanda suke da maza ƙanana ƙanana da manyan su sani kafin ma su yi aure, cewar ga abin da ya kamata, saboda shine tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana.
Kafin su yi aure.
To amma ban san irin al'adar da ta yi kakida a arewacin Najeriya ba. Yawanci, ba duka ba, ana samun da yawa maza da za su taimaka, amma yawanci za ki ga sun koma sun zauna. Yanda malam ya ce, wasu mazan za su ce ba za ki sa abinci a kula ba. Wallahi akwai mazan da za su ce ba ma sa son su ga wata a kicin tana taimaka miki, saboda suna ganin kamar ita take dafa abincin baki ba. Ke suke so ki tuka tuwo ki komai daga hannunki su ci. So shine wannan tausayin da malam ya faɗa, shine abin da ya kamata mu yi la'akari da shi a ko da yaushe.
So ina son kuma ki taɓo helping with timetable da kuma organization.
Mai gida zai iya taimaka matarsa su zauna su tsara timetable, saboda kin ga kuɗin abincin dama yawanci daga wurin shi ake sa ran zai fito. So su zauna a tebur su ce, to me za mu yi daga farkon azumi zuwa ƙarshe? Muna son mu gayyaci wasu mutane su zo gidajenmu shan ruwa, to wace rana kike gani, tunda ke kina zuwa aiki watakila ko kuma sana'o'inki da yawa, to ko za mu ɗauki Asabar Asabar, in kuna da hali Asabar huɗu, in kuma ku da hali ko Asabar ɗaya ne. To wurin tsara wannan timetable ɗin, kiran da nake wa mata shine kar ki ɗauki abin da ba za ki iya ba, ki yi shi daidai aljihunku, daidai ƙarfinku. Za mu yi abinci mai nauyi, za mu ɗan yi salak, za mu yi farfesu, za mu yanka kayan masaru, kayan itace su fruit da sauransu. To ga abin da za mu yi. Mai gida sai ya ce eh to a'a ayi wannan, kar ayi wannan. To kowa yana cikin abin, ba wai kawai ya kamata ma isan cewar gobe in na zo gida ga abin da nake tunanin za a yi, saboda timetable ɗin nan da muka yi, Litinin za a yi kaza, za a yi kaza, to tare kuka yi da shi. So in kika yi wannan timetable din a littafi sabo kuka zauna kuka yi shi 1 zuwa 30, sai kuma ku zo ku bi wani shafin littafin mu duba, muna da shinkafa, muna buƙatar shinkafa, muna buƙatar mai, muna buƙatar gyaɗa, muna buƙatar kaza da kaza. Duk abubuwan da ake nema a wannan Litinin din ya kasance kun rubuta, sai ku bi ku gani, mun sai wannan, ba mu sai wannan ba, mun gyara wannan, ba mu gyara ba. Duk.
Abin da za a yi shine shirye-shiryen azumi.
A yi shi a tare.
A yi shi a tare.
Saboda wannan kin ga musamman timetable ɗin da kika faɗa yana daga cikin abubuwan da ke ba mata Ciwon kai.
wahala. Ai abin da wai bature yake cewa baki ba ko?
Kin ganni nan. Ni ina nan zan ce miki ban timetable ina ba.
Culprit.
Ban yi timetable ina ba.
Kuma in kika yi wannan timetable din, abin da yake miki shine kin san abin da kike buƙata, kina da shi ko baki da shi. Misali yanzu in miki kina so ki yi wannan naman da ake cewa scotch egg, to in baki tanadi biredin ki ba, kin busar da shi, kin sa shi a yan roba, sai kawai ranar kika taho zaki sai kika ga baki da wannan biredin, kin ga ai abu ya koma baya. Kuma zaki ga in kika shirya abin da zaki, ba kya bata lokaci wajen dubi-dubi a kicin, dubi-dubi a kicin. Amma in kin san cewa ga abin da zan yi, na shiga kicin, kowa ya shigo a gidan ma, ƴaƴayen kowa ya san ga timetable din, kun liƙa shi a bangon kicin, ga abin da za a yi. To barin ɗau wannan, ni barin fere dankali. Yawanci ni abin da nake ba wa ƴaƴana maza su yi min ferayar dankali, sai su zauna su ta ferayewa, ferayar tafarnuwa, duk wasu abubuwa irin wa'annan sai a zo a yi su. So sai ki ga duka kamar yadda malam ya faɗa, wallahi kuna son junanku saboda duk tare kuka yi aikin nan, kun fahimci junanku, kuma kuna neman wata Ramadan ɗin ta dawo, saboda shine lokacin da yake baku damar gaba ɗaya ku shiga kicin a lokaci ɗaya. To shine wannan tsarin timetable ɗin.
Idan kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta. Idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki, komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
To a cikin shirin na yau muna tattaunawa ne akan yadda za a kawo wa mata sauƙi a cikin wannan wata na Ramadana, duba da irin yadda ayyuka ya yi ma mata yawa a cikin wannan wata. To yanzu malam, lokaci ne da zan dawo wurinka. Waɗanne irin ibadu mace za ta iya yi a gida duba da ƙarancin lokaci da yawancin mata ke da shi saboda aiki, sannan kuma wasu mata kasan suna ganin kamar dole sai sun fita sun yi sallan tahajjud ɗin nan a waje, ba za su iya yi a gida ba? So waɗanne irin ibadu za su iya yi a gida?
Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, watan Ramadan lokaci ne mai tsadan gaske, lokaci ne na garabasa, lokaci ne na samun bonus, domin babban abokin gabanmu Shaitan, Manzala sallam ya mana bayanin a watan Ramadan tsawon watan gabaki ɗaya an katange shi, an sanya shi kamar a cikin kurkuku, wasu silati shayatin, in ji manzo Allah sallam. Tsara lokaci ba banda tsara abincin da za a yi da lokutan da za a yi na abincin da abin da kowa zai iya ba da gudunmawa wajen sarrafa abincin har ya zama abinci da kowa zai ci. Banda wannan, akwai tsara lokutan kuma na ibada don tsadan watan gabaki ɗaya, kamar tun da safe mai gida da uwar gida a daidai lokacin da suke rubuce-rubuce da irin abincin da za a ci a watan ma gaba ɗaya, sai a tsara lokacinsa gabaki ɗaya ma gidan ma kansa, lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kin ga an gama komai, kowa zai dan huta, kowa sai a yi kaza, kamar tilawan Kur'ani bayan sallah asubahi za a yi kaza, a yi azkar, kowa ya kawo, kowa ya karanta gwargwado abinda ba zai gaza da peji 5, peji 4 na Alkur'ani ba. In an yi sallah azhar haka, in an yi sallah kaza haka, lokaci kaza sai a shiga kicin. In aka tsara lokutan, sai abun ya fi tafiya daidai. Ana kuma monitoring, ana duddubawa shin abun na tafiya da muka tsara, ina ne ke da bukatan gyara. Sannan ya ka zo dukkanin ayyuka kamar girke-girke da uwar gida za ta tashi a cikin watan Ramadan, ba ƙaramin lada za ta kwasa ba. Domin haka manzala sallam ya ba diyarsa haƙuri cewa ta yi haƙuri, sannan ya karanta da ita waɗansu azkar kare akan ladan da za ta samu na hidiman gidan da za ta yi. Da aka farin ciki na farko ga uwar gida, wannan kai koma na wajen girke-girken nan da monitoring ko kuma supervising in yadda abubuwan ke tafiya, lada ne. Sai a zo kan ibadu kuma, tilawan Alkur'ani kada a bata a baya, ko tana karantawa ko tana shaurara. Uwa uba kuma maganan salloli, tunda a cikin watan Ramadan manzala sallam ya gaya mana cewa Allah ya farlanta mana azumtar watan Ramadan, shi kuma ya sunnanta mana tsayewa a dararensa.
Wannan tsayuwan da mazan ne da mata, da mazan ne da mata. Asham ɗin nan sunna ce da ta samu ƙarfi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi a rayuwarsa bai fi so biyu ba ko so uku, amma tsoron kada a wajabta shi a kanmu ya hana manzan Allah sallallahu fitowa a ci gaba da yi. Bayan nan lokacin da Sayyidina Umar suka zo, sai abun ya sami ƙarfi, aka tara ya sanya masu liman wanda ya fi iya karatun Alkur'ani. Mace za ta iya yin nata a gida, duba zuwa ga ayyukan da take yi gabatarwa tun da rana har yamma, da tsarin lokutan nan. In na yi sallar isha'i zan iya samun dan huta awa 1, awa 2, awa 3. Kinga an rage zafi, an rage gajiyar da aka tara tun da rana. Zan iya tashi lokaci kaza, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 3:30, ƙarfe 4, na gabatar da nafilfilin nawa na asham ɗina. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
To mun gode malam. To Hajiya, bari in dawo wurin ki. Kisan yanzu lokaci ne da za mu rufe shirin, amma kafin mu rufe shirin, malam, zan so ka ba wa masu kallon mu shawara a taƙaice.
Ta shawarar da zan bayar, na farko zan roki Allah madaukakin sarki ya sada mu da wannan watan Ramadan mai cike da albarka. Idan kuma mun gabatar da ibadu a ciki, Allah ya karɓa mana. Wannan maganan taimakekeniya tsakanin ma'aurata, magidanta, yana da matuƙar muhimmanci. A taimaka ma juna domin a yi tarayya wajen samun lada, har ma ya zama dalilin shiga mu aljanna gabaki ɗaya. Insha Allah.
To Hajiya, kafin mu rufe shirin, wace shawara zaki ba wa masu kallon mu?
To masu kallon mu mata, musamman mata, babbar shawarar da zan ba mu shine mu yi nesa nesa da shafukan irin wasu shafukan zumuntan da za mu shiga a wannan wata na Ramadan. Saboda in kin gama tsarin kiɗin nan, abin da zai wargaza wannan tsarin waya, wanda za ki ɗauka ba wai don ki ji tafsiri ba ko don ki ji karatun Kur'ani, a'a, wayar da zan ɗauka in shiga shafin wancan, in shiga shafin wancan, kina daga ɗakin ki kina gulma, kina daga ɗakin ki kuma kina so ki samu ladan watan Ramadan. So wa'annan abubuwan ya kamata mu lura da su. In an shiga kicin mata, a ajiye waya. Da zarar waya ki tana kusa, tana ɗauke miki hankali, ko yaya minti ɗayan nan biyu biyar aka ɗauke miki, an taɓa miki tsarin da kika zauna ko kai ke da mai gida. Amma da zarar kin ajiye wayarki a gefe, kin fuskanci aikinki, to za ki ga komai kin yi shi nan da nan an gama, ba kuma ki je kin jawo kanki gulmace gulmace ba a wasu shafukan da ba su dace ba. In za ki shiga shafin sada zumunta, ya kasance abin da za ki karu da shi ne a wannan watan na Ramadan. Ki za ki ji wani labarai ne, za ki ji wani wa'azi ne, za ki ji tafsir ne. So shine shawarar da nake ba mata, waya, domin tana mutukar shiga cikin tsaruka ta wargatsa mana shirye-shiryenmu.
To mun gode sosai Hajiya, Malam, mun gode, mun gode da irin shawarwarin da kuka bayar, kuma da fatan masu kallo za ku yi amfani da irin waɗannan shawarwarin. Allah ya ba mu ikon yin ibada yadda ya kamata a wannan wata mai cike da albarka. To masu kallon mu, da haka dai muka zo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma wani lokaci. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.